Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da asubar ranar Talata, 2 ga watan Rabiu Sani, shekara 1445 bayan hijirar Fiyayyen Halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Oktoba shekara ta 2023 miladiya. Ga takaitattun labaran. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya amince da naɗin Adedayo Benjamin Laniyi matsayin sakatariyar harkokin mata a hukumar gudanarwa a Abuja. Hukumar ta FCTA ita ta bayyana naɗin Adedayo a cikin wata sanarwa a jiya Litinin 16 ga watan Oktoba a Abuja. A safiyar ranar Litinin ne ma'aikatan kamfanin rarraba wutar lantarki na KEDCO suka rufe ofishinsu saboda zargin ba a shigar musu da kuɗin daga albashinsu na tsawon watanni 72. Ma'aikatar ƙarƙashin inuwar ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki ta ƙasa NUEE sun yi alƙawarin cewa ba za su buɗe kamfanin ba har sai an shigar musu da fanshon nasu. Gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya ce a shirye yake ya sadaukar da rayukansa domin kawo ƙarshen ayyukan ta'addancin 'yan bindiga a jihar. A wata hira da ya yi da BBC Hausa, Gwamna Radda ya ce tsaro shi ne abu mafi muhimmanci, kuma bisa haka ne ya kafa dokar ƙirƙiro da rundunar tsaron jiha waɗanda aka ba su makamai. Wasu ma'aikatan hukumar NIPOST ta ƙasa sun rufe babban ofishinsu da ke birnin tarayya Abuja kan naɗin sabuwar shugabar. Rigimar da ake yi tana da alaƙa da naɗin Talo Adeyemi a matsayin wadda za ta jagoranci hukumar a ƙasar. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta kama Aisha Wakili, wadda aka fi sani da Mama Boko Haram, kan badakalar kuɗi naira miliyan 150. Sanarwar ta ce an kama Aisha da wasu mutane biyu da suka haɗa da Tahiru Sa'idu Daura da Prince Lawal Shoyade zuwa babbar kotun jihar Borno domin binciken laifukansu. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin Ita Abubakar Murtala Ibrahim Ahmad Dukiya Ibn Sada da kuni da na karanci Amina Muhammad Usman nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.